Turƙa shi, yau fa ake cewa ta faru ta ƙare, kuma yau ake cewa tsilla-tsilla, ko kuma ake cewa wato ba a nan take ba, an takewa wato bodari kansa. Wasu da suna matuƙar mamaki akan abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar ta shirya fina-finai, wato masana'antar Kannywood, inda wasu da suka fara Allah wade da wato halin wasu jarumai mata na cikin masana'antar ta Kannywood. Sai dai wasu da yawa sun fara ɗora Maryam Yahaya wato girman kan, kuma suka fara ɗora mata wato laifukan, inda suka ƙara kawo wato Hadiza Gabon, ita ma suka ci gaba da ɗora mata wato wayannan laifuka. Sai dai wasu da yawa sun tabbatar da cewa laifukan da aka ɗora musu ba fa laifuka ne na wato wanda an ɗora musu ne don ba a san su ba, laifuka ne wayanda aka ɗora musu domin ana da tabbaci a kansu, kuma ana da muhimman dalilai da hujjoji a kansu, domin me ana da tabbacin cewa wato zargin da ake musu ya tabbata. Idan aka yi waiwaye kamar wato ita kanta yanda wannan babbar jaruma mai suna Hadiza Gabon ta ɗauki kanta, inda wasu da sun tabbatar da cewa ta ɗauki kanta ne ta ɗora kanta, ko mu ce ta mai da kanta wato 'yar jarida, yanda take tattaunawa da wayansu mawaƙa har ma wato da jarumai, kuma inda bata tsaya wato ɓangaren maza ba ko kuma ɓangaren mata. Haka zalika mawaƙan ma bata tsaya ɓangaren maza ba ko kuma ɓangaren mata, inda ta haɗa su ne ga baki ɗaya take tattaunawa da su. Inda a cikin jaruman har yanzu bata gama kammala shira wato da wayansu manya-manyan jaruman ba. Wannan ne yasa yake tunani ake tunanin cewa wato Hadiza Gabon kama tana tona asirin wasu jarumai ne, yanda bata bar yara ba kuma bata bar manya ba. Hakan ne yasa wato wasu da suka fara tunanin cewa ta fara ɗora kanta girman kai, inda ake ganin cewa a yanzu wato ta kai matsayin da za ta kirawo jarumi ko mawaƙi ta ce tana so ta yi fira da shi, kuma har ya tsaya ya saurare ta. Wasu da yawa suna ta cewa tabbas wannan abun kunya ne fa a gurin wato jaruman Kannywood da kuma wato mawaƙan Kannywood ɗin, bai kamata a ce mace ta tsaya tana juya su ba. Idan muka rugo wato ɓangaren wato wannan babbar jaruma mai suna wato Maryam Yahaya, mutane da yawa sun fara Allah wadai akan halinta, domin wasu da yawa sun fara tabbatar da cewa wato ta fara ɗora kanta girman kai, ko kuma a ce ta ɗora kanta girman kai, yanda kuma girman kan ana tabbacin cewa babu inda zai kai ta, domin ba zai haifar mata da ɗa mai ido ba. Musamman ma idan aka yi waiwaye ga yanayin masoyanta, yadda suka fara nuna mata soyayya da ƙauna, sai dai wato tana nema ta watsar da wannan soyayya da ƙauna ɗin, domin mutane da suna yawan cewa sun sha zuwa gurinta domin ta tsaya ta saurare su, amma ko kula su ba ta yi. Wasu kuma da yawa suka ce suna yawan kiran wayarta, amma idan ta ɗaga ta ji wato muryar wanda bata sani ba ne, sai ta kashe ta ma danƙara wato namba taka a blacklist. Ta ce ko mu ce masoyanta sun ce da yawa sun guje ta ne ba don komai ba sai don wannan hali nata. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan ina wayanda suke harkar comedy ko kuma ƙananan fina-finai ko manya-manyan fina-finai, ko kuma wayanda suke bidiyoyi domin nishaɗin kansu, ko kuma wayanda suke bidiyoyi domin kasuwancinsu. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yayi, ga mai buƙata zai iya ɗaukan lambar ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mishi sabon YouTube channel. Idan kuma bai same mu ba, zai iya tura mana da sako ta text message. Sannan bugu da ƙari, ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa ko kanku wannan dama bata ƙyale ku ba domin mu tallata muku hajojinku. Lokaci ya riga yayi da za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku tura mana sako ta text message ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Wannan kenan. Sai dai a gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren wayannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, Hadiza Gabon da kuma Maryam Yahaya, inda kowace take da ƙalubale a kanta, inda kuma kowace take da abun faɗa a kanta, musamman ma akan Maryam Yahaya din, inda wato masoyanta ne suka fara kuka da ita. Wannan mutane da sun fara cewa tur da wannan hali, abin kunya ne a ce masoyanka sun fara kudarka. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza.